In dai a cire baƙin ciki a bada sirri ne, to gaskiya ba kaman malamin nan.
Sallallahu alaihi wasallam. Da wannan wasu suna ce mishi garan basa, wasu suna ce mishi kamfani. Da wannan kaɗai zaka gane duk wani wanda yake bibiyan ka, wala Allah sihiri, wala Allah samu, wala Allah jifa. Amma kafin mu yi nisa, ko zan iya samun arzikin Annabi Muhammadu daga gare ka ko daga gare ki? Kaɗan min sharing, ka min liking, comment, duk abin da ya maka a ra'ayinka ka sa wannan, falillahi alhamdu, in ma yabo in ma akasin haka. A da wannan kadai zaka iya gane duk wani wanda yake bibiyan ka a cikin rayuwarka, duk wani wanda yake maka wasu ababen da basu dace ba a cikin addinin Musulunci, yake sai ya ga bayanka. To da wannan kadai zaka iya gane wannan mutumin wane ne shi ƙwarai da gaske. Wannan shi zaka siyo, baya da tsada. Wani waje ana sai da shi 800. Babban shine mai jan kai, a mai jan kan ma wannan babban ne, shine ake sai da shi 1000, ake sai da shi wani waje 950. Shi zaka siyo. Idan ka siyo shi, carbi kaman haka zaka zo ka shafa a jikin wannan carbin. Idan dare yayi dare ake aikin, zaka zo ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha, qul huwallahu, Fatiha, qul huwallahu. In ka gama, zaka ja la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina 450. Idan ka gama, zaka ja Ayatul Kursiyu, shi ita ma kafa 450. Ayatul Kursiyu kowa ya santa, ita ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u, har zuwa ƙarshe. Idan ka gama, zaka ɗaga hannu ka roki Allah, Allah ya nuna maka duk wani wanda yake so ya ga bayanka. Ka nemi waje ka kwanta. Alfarman manzon Allah ba za ka yi na tsawon kwana 3 ba, sai Allah ya nuna maka wane ne a bacci wanda yake so ya ga bayanka ko ya gaya maka abu ya kama ka. Mun bai kowa wannan sirrin saboda mutuncin Muhammadu Rasulullahi. Allah Ubangiji ya sa mu dace.